Babes ma kashi na uku.
Tafiya yake yana mammatsa ƙafar shi, don idan ka kalli wurin zaka iya hango abin da ke wakana. Ammi da Ifti suna zaune suna kallon fim a makeken TV ɗin bangonsu, don Ifti ko da ta ji shigowar ya Arif ko bai neme ta ba, ta san akwai wata a ƙasa. Ko da ta fito ta tambayi Ammi me ya faru da ya Arif. Ammi ta faɗa mata duk abin da Salisu ya faɗa mata. Ifti bata ji daɗi ba ita ma, amma haka ta zauna suka fara kallon wani series na American films don ta san zai sako. Ifti tana ganin shi da sauri ta miƙe da gudu ta rungume shi tana, "Oyoyo ya Arif." Hannu ya sa ya ɗaga ta sama suna dariya dukansu. Ammi ita ma dariya ta yi ganin ɗan nata ya daina fushi. Sauke Ifti ya ce, "Baby, how are you?" Ifti cikin muryar shagwaɓe ta ce, "I'm fine ya Arif. Amma Ammi ta ce wai kana fushi." Jan kumatunta ya ce, "Ai yanzu na daina fushin ko?" Gaɗa mishi kai ta yi ta riƙo hannun shi, murmushi ya sakar ma Ammi sannan ya ce, "Ammi, ina wuni?" Ammi tura baki ta yi kamar ƙaramar yara ta ce, "Ba zan amsa ba tunda ni ba a zo an yi hugging ɗina ba." Dariya yi da sauri ya sake hannun Ifti ya rungume ya ce, "So sorry sweet Ammi." Dariya dukansu suka yi. Sannan Ammi ta ce, "Son, na ga ka fito, ina za ka ne haka?" Sosa ƙeya ya ce, "Eh Ammi, zan ɗan fita ne, Yasir ne ya kira ni wai yana son gani na." Ammi ta ce, "Amma son, da ka ci abinci tukunna sai ka je ko?" Arif kuwa a halin da yake ciki, in ba kaɗaicewa da mace ba, ba zai iya cin wani abu. A hankali ce, "No Ammi, ya ce min emergency call ne, kin ga dole na je da wuri," ya faɗa yana, "Sai na dawo Ammi." Ammi ta ce, "My son, Allah ya tsare min kai. Ka je ka gaida Granny kafin ka wuce, tun ɗazu take tambaya ko wai ka dawo ne kuwa. Ina jin bata san ka dawo ba ne, da ka ganta da kanta." Arif ya ce, "Please Ammi, ki bari idan na dawo zan je, kin san idan na je yanzu ba za ta bari na wuce da wuri ba, za ta yi ta min surutan nan nata ne da bai ƙarewa. Rigimar tsohuwar nan kawai," ya faɗa yana tsuke baki. Ammi ta ce, "My son, Allah ya shirya min kai. Maganar ka yi aure shine surutu idan ta ji ba ruwana, ka je amma kar ka daɗe please. Ka san daddyn ku ya kusan dawowa daga office." Arif ya ce, "Okay Ammi, ba zan daɗe ba." If ta ce, "Ya Arif, zan bi ka," ta faɗa cikin shagwaɓa. Arif ya ce, "A'a little girl, ki bari next time sai mu je tare." Za ta yi magana ne ya ce, "Please my sweet girl." Ya faɗi haka ya nufi hanyar fita a falo. Ammi ta mishi bye bye. Little kamar za ta yi kuka ita ma ta ɗaga mishi hannu. Bodyguard ɗin shi suna ganin fitowar shi suka tashi da sauri, ya dakatar da su alamun baya buƙatar su, suka koma suka zauna. Buɗe motar shi ya shiga ƙatuwar farar Benz ɗin shi sai sheƙi take. Gateman da sauri ya buɗe mishi gate ɗin ya tada mota ya fita da gudu. Nadira kuwa bata farfaɗo ba sai da ta yi hours tana bacci. Da yake likitoci sun mata allurar bacci ne saboda firgitan da ta yi da ganin gawan abban nata da ta yi, shi ya sa ta suma. Kuka ta fashe da shi tana ƙoƙarin sauka daga kan bed ɗin. Da sauri wata nurse ta shigo ɗakin da farantin allura a hannu ta ce, "Madam, dan Allah ki tsaya, kar ki sauko." Wani banzan harara ta buga ma nurse ɗin ta ce, "Idan za ki iya hana ni saukowa sai ki hana ni ɗin." Nurse ɗin ta ce, "Sorry madam." Nadira ta ce, "Ina abba na?" Nurse ɗin ta ce, "Ai sun tafi da shi gida don yi mishi wanka a kai shi makwanci. Ƙanwarki ce kawai a nan tana jiran farfaɗowarki." Nadira ta ce, "What?" Da sauri ta sauko a kan bed ɗin za ta fita. Nurse ɗin ta ce, "Ki tsaya a yi miki allura mana." Banzan kallo Nadira ta watsa mata ta fita a ɗakin da sauri. Nafisa tana ganin Nadira ta fito ta ce, "Anty Nadira, kin tashi ne?" Nadira ta ce, "Nafisa, mu je gida." Ba musu ta bi bayan ta suka tafi inda ta yi parking motar ta suka nufa. Tana zuwa ta shiga, Nafisa ma ta shiga, suka rufe ƙofar ta ja suka bar hospital ɗin. Arif kuwa gidan shi da ke Daura Road ya nufa. Yana zuwa horn ɗaya yayi kawai da sauri aka buɗe mishi wagegen gate ɗin gidan, ya danna hancin motar zuwa ciki. A compound ɗin gidan yayi parking motar shi sannan ya fito ya shiga falon. Ba kowa a falon, ya san tana bedroom ɗin shi, tun a falo ya cire kayan shi duka, kai tsaye bedroom ɗin ya nufa. Tsaye take gaban mirror ɗaure da towel iya cinya. Yar duma-duma ce, ta shafa lotion a jikinta. Ji ta an rungumo ta da baya an cire mata towel ɗin jikinta ya faɗi ƙasa. Ya ɗaura hannuwan shi a manya-manyan nonuwanta yana goga mata. Limshe ido ta yi ta juyo ta kama shi ta ce, "Baby, ni ma haka, yaushe rabon da mu ji daɗin juna?" Bai bari ta ƙarasa magana ba ya haɗe bakin shi da nashi. Juyar da ita yi daga bangon da ta duƙa mishi.
Safna cikakkiyar 'yar bariki ce, amma duk barikancinta tana tsoron Arif, domin shi mutum ne idan ya fara baya ji baya gani, amma tana son da shi, tana jin daɗi sosai, amma na lokaci kaɗan ne.
Don kaf 'yan matan shi a bariki ita kaɗai ce take iya jure jarabar shi ko da wahala. Duk wacce zai kira akan ta zo su haɗu, to da ta zo su sau ɗaya take gudu ba ta ƙara dawowa, ko ya kira su ba su ɗaukan wayan shi. Kuka sosai Safna take mishi, tana mishi magiya ya ƙyale ta don Allah, zarewa a hankali don ta huta. Safna zubewa ta yi a ƙasa a wurin tana kukan wahala, ƙugunta kamar zai cire, tana nishin wahala. Bayan kamar minti 5 ya ɗauke ta cak ya ɗaura a kan bed, duk ƙibanta haka ya ɗauke ta. Kwantar da ita ya yi, shi ma ya hau kan gadon ya kwanta a kanta. Arif, ka bar ni na huta. Na gaji, ba zan iya ɗaukan ka ba wallahi, ka yi haƙuri don Allah. Haba, wannan abu ya ishe ni. Da ƙyar dai ya ƙyale ta. Nadira kuwa tana isa gidan lokacin an tafi kai shi, sai masu amsar gaisuwa. Ko da ta shiga falon ta ga taron mata, kowa ya yi zungun zungun amma ba mamansa a wurin. Haka ya ƙara ɗaga mata hankali, kuka ta fashe da shi ta ina abba na, wai ina yake ne? Nafisa ta riƙo hannunta ta ce, mu je ciki ɗaki anti. Da ƙarfi ta fizge hannunta ta ce, Nafisa, ina abba na? Kuka Nafisa ta fashe da shi. Nadira da sauri ta rungumo Nafisa ce, ba na ce ki daina kuka ba? Nafisa ta ce, ke ma fa kukan kike kuma ni ba zan yi kukan ba? Nadira kuwa cikin murya kuka ta ce, Nafisa, wa ya faɗa miki kuka nake? Ba kuka nake yi ba. Nafisa ta ce, anti, mu je ciki don Allah to. Nadira ta ce, wai ina za ni bayan ban ga abba na ba? Wata mata ce ta taso ta ja hannun Nadira zuwa ciki. Nafisa ta bi bayansa har ɗakin Nadira ta kai ta, sannan ta zaunar da ita a bakin gado. Ta riƙo hannunta ta fara mata magana, ‘'yata, kin san mutuwa? Nadira ta kaɗa mata kai, sannan matar ta ce, to in kin san abbanki ya rasu kuma ba zai dawo ba. Lokacin shi yayi kenan. Gaɗa mata kai ta yi, wasu hawaye suna zubo mata. Mata ta ce, to me yasa ba za ki yi tawakkali ba? Duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Cikin murya kuka ta ce, kawai na kasa yadda ne Abba ya tafi ya bar mu kuma wai ba zai ƙara ganin shi ba. Ni kaina ina so na yadda amma zuciyata ta kasa yadda da jurewa. Zuciyata zafi take min wallahi. Ta kuma fashewa da wani irin kuka. Matar ta riƙo hannunta ta ce, to yanzu ki je ki wanka, ki yi alwala, sannan ki zo ki tada sallah. Ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ki samu sauƙi a cikin zuciyarki. Sannan kuma ki ta mishi addu'a Allah ya ji ƙanshi, Allah ya kai haske kabarin shi. Kina so ya kwance kabari cikin salama? Da sauri ta gaɗa mata kai ta ce, to ki share hawayenki, kar ki ƙara mishi kuka, idan kika yi mishi kuka to ba kya son ya samu salama a kabarin shi. Da sauri Nadira ta sa hannu ta goge sabbin hawayen fuskanta ta ce, to na share. Mata ta ce, yau ko ke fa yanzu ki je ki wanka ki sallah, za ki ji kin samu sauƙi a zuciyarki. Nadira ta kaɗa mata kai ta tashi ta shiga toilet. Nafisa ma share hawayen fuskar ta tayi. Mata ta ce, Nafisa, ki yi haƙuri kin ji? Na gama kamar kin fi ‘'yar uwar taki haƙurin rashin abban naku. Ke za ki ƙara lallashin ta kin ji? Nafisa ta ɗaga mata kai ta ce, Tom, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Allah kuma ya baku haƙurin rashin shi. Nafisa ta ce, amin ya hayyu ya qayyum, mun gode anti, ba komai, kuma kamar 'ya'ya kuke a gare ni. Nadira tana shiga toilet ɗin wanka ta yi ta yi alwala. Wanka ta yi ta yi wankan tsarkin da bata yi ba, ta ɗauro alwala ta fito. Matar da ta ɗauko mata doguwar riga ta saka da hijab, sannan ta shimfiɗa mata sallaya. Nadira ta ce, na gode anti. Matar ta ce, sunana Aisha amma za ki iya kirana da Maman Shahid. Gaɗa mata kai ta yi sannan ta hau kan sallaya ta tada sallah, dan daman ko azahar ba ta yi ba gashi an kira la'asar. Arif kuwa bai ƙyale Safna ba har sai da ta nemi daina numfashi. Ganin tana shiɗe mishi da sauri ya sa ya bar ta a haka. Murna ya yi gefe sauke numfashi sannan ya janyo ta jikin shi yana mai hura mata iskar bakin shi a haka har wani wahalallen barci ya kwashe Safna. Ganin ta fara bacci ya sa ya sauka akan bed ɗin ya nufi bathroom. Ko da ya shiga toilet ɗin ya shiga bahon wanka ya sauke ajiyar zuciya. Kallon kanshi kawai yake yana tunano abin da ya wakana. Nadira ce ta faɗo mishi a cikin idanuwan shi, tsaki yayi sannan ya soma wankan shi, ya fito yana goge jikin shi da towel. Gani yayi Safna tana barci har a lokacin. Gaban mirror ya je ya gyara kanshi sannan ya rufo wardrobe ɗin shi ya dubo wasu ƙananan kaya saka yayi kyau sosai. Ƙaramin leta ya rubuta ma Safna da damin kuɗi ya ajiye mata, sannan ya ɗauki key ɗin motar shi ya fita a ɗakin. Nadira bayan ta idar da sallah ne tana zaune tana addu'o'i har lokacin kuka bai tsaya mata. Maman Shahid ta shigo hannunta ɗauke da plate ɗin abinci. Da sauri ta sa hannu ta share hawayen fuskarta. Murmushi ta sakar mata ta ce, kin idar da sallah ne?
Gaɗa kai ta yi. Maman Shahid ta ce, "Zo ga abinci ki ci, kin ji?" Nadira ta yamutsa fuska tana girgiza mata kai. Maman Shahid ta ɗan haɗa fuska ta ce, "Na ce ki zo ki ci abinci, idan ba za ki ci ba to zan yi fushi da ke." Ta faɗa tana ajiye plate ɗin abincin fuskar ta a haɗe. Nadira gani ta bata kyauta mata ba, ta san tun da suke a rayuwarsu ba wanda ya san damuwarsu, ko suna kuka ba lallashinsu ake ba. Su suke lallashin kansu. Ta san cewa mamansu ba za ta ɓata lokaci ko kwana 100 za su yi ba su ci abinci ba, ita kanta kawai ta sani. Ganin za ta fita a ɗakin ne da sauri ta ce, "To, zan ci abincin." Jin haka maman Shahid ta juyo fuskar ta ɗauke da murmushi, sannan ta ɗauko plate ɗin abinci ta ajiye a kusa da ita, ta zauna ta fara bata a baki. Buɗe bakin ta yi ta amsa ta fara ci. Jin abincin ta yi yana mata ɗacin magani, haka take amsawa. Ba dan tana so ba, amma dan ba ta son ta saɓa ma maman Shahid ne kawai yasa take ci. Yana isa gidan ya shiga falo, ya ci sa'a kuwa ba kowa a falon. Da sauri ya haura upstairs zuwa part ɗin shi. Yana shiga ya zube a kan bedroom rubda ciki yana jin wata sabuwar sha'awa na taso mishi. Kan shi ya sa a jikin filo yana jujjuyawa kamar zautacce, ya kasa manta da surar Nadira. Shi dai ya san ba son ta yake ba. Ba ta da abin da zai so a ciki. Ya san a ko yanzu duk duniyan nan ba wanda ya tsana kamar ta. Ga wata jarababbiyar sha'awarta da ke damun shi, ya rasa me yasa yake jin haka a kanta. Nishi ya sauke a zuciyar shi ya ce, "Da ma ban ganta ba. Gashi ta zamo min fitina." Dafa marar shi ya ji ta tauri tauri kam kamar dutse, rintsa ido ya yi, gabaki ɗaya ta ƙi ɓace mishi a fuska. Ya yi ƙoƙarin mancewa da ita, amma ina, kamar ƙara tuna mishi ita ake. Da sauri ya miƙe ya je falon shi, ya buɗe fridge ya ɗauko ƙanƙara. Ya san shi ne kaɗai zai sa ya ji sauƙin abin da yake ji. Ya ɗauka ya kwanta a kujeran falo, ya ɗaura ƙanƙaran a marar shi yana yawo da shi a hankali. Nishi ya sauke tare da fitar da iska a bakin shi, jin sauƙin marar shi da ya fara yi mishi. Ƙarar ringing ɗin wayar shi ne ya tashe shi daga baccin da ya fara ɗaukan shi. A hankali ya miƙe. Alhamdulillah, marar nashi ya faɗa mishi, sai dai a barci har yanzu bata gama kwanciya ba. Tashi a hankali ya shiga bedroom ɗin shi, ya ɗauki wayarsa da take faman ringing. Amina ya gani a screen ɗin wayan, da sauri ya ɗauka. Cikin wayar aka ce, "Son, wai har yanzu baka dawo ba ne?" Hankali ce, "Ammi, na dawo, bara na sako." Bai jira mai Amin za ta ce bai kashe wayar, sai da ya kai wurin 10 minutes sannan ya sauko daga downstairs, sai baza ƙamshi yake. A dining table ya samu masu kula da daddyn shi, amma banda granny ɗin shi, domin ta fi son a kai mata abinci part ɗinta. Daddy ya mishi murmushi yana, "Oyoyo my son." Murmushi Arif ya yi. Ya sakar ma daddyn nashi, sannan ya je hugging ɗin shi yana gaida shi. Shafa kanshi ya sannan ya amsa gaisuwa yana tambayan, "Lafiya kuwa?" Gaɗa mishi kai Arif ya yi. Ya ja ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin ya zauna. Jan kumatun Ifti ya ce, "My little girl, na ga kin ƙara kumatu ne." Ta ce, "Aush, Ammi, ya Arif zai cire min kumatuna." Ammi ta ce, "My son, sake ta, kar ka cire mata kumatu." Dariya ya sannan ya saka mata kumatu ya ce, "Ammi, kin ga idan na cire mata kuwa sai a sa mata na mage ko?" Da sauri Ifti ta ce, "Ya Arif, ni ba na so, please." Ta yi kamar za ta yi kuka don Ifti ba ta son mage ko kaɗan. Arif ya ce, "To, sorry my sweet girl. Daddy, ka bata haƙuri please." Murmushi Daddy ya ce, "Ai ko fi kusa kai da bebin naka." Dariya suka yi dukansu sannan suka fara dinner, kowa fuskar shi ɗauke da murmushi. Bayan sun gama ne Arif ya wuce part ɗin Granny. Wata kyakkyawar tsohuwa ce zaune a kan sallaya tana jan carbi. Ta tsufa amma akwai kyawunta tsantsa a fuskarta. Kamar su da Daddy ya ɓaci. Ko sallama bai yi ba ya shiga ɗakin ya zauna a kujera ya ce, "Hush, na gaji." Kallon shi ta yi ta tsuke fuska ta ce, "Kai ɗan banzan yaro, fita ka yi min sallama, ko ubanka ba zai shigo min ɗaki ba tare da ya nemi izini na ba. Balle kai jika ka shigo min kai tsaye, abin takaici ma ko sallama ba kai ba." Banza da ita yana lumshe ido kamar bai san tana magana a gurin ba. Tashi Granny ta yi da jikin tsufa ta je gaban shi ta tsula mishi casbin hannunta a cinyar shi. Da ƙarfi ya ce, "Ouch, Granny, me haka?" Ya faɗa yana sosa inda ta zuba mishi carbin. Haɗe fuskar ta ta ce, "Ubanka ne, ba ni ka mayar mahaukaciya ba? Tashi ka fita ka yi min sallama ko na ƙara zuba maka kanka da ko aski ba ka yi." Arif ya san za ta aikata kuwa, ya tashi yana ƙunƙune. Ciki-ciki ya yi sallama kamar ba zai motsa leɓɓan shi ba. Amsawa ta yi. Zama ya yi cikin haɗe fuska ya ce, "Ina wuni?" Shi ma ciki-ciki. Granny ta ce, "Da ban wuni ba, ai ba za ka gani a haka ba. Ni za ka gaida cikin miskilanci?"
Wannan iskancin naka ai sai matarka. Marailaita fuska ya Granny ta riƙo hannun shi ta ce, "Don Allah wai yaushe za ka yi aure ne? Na ƙosa na ga matarka. Mu ga yadda za ta zauna da kai da wannan miskilancin naka." Arif ya ce, "Wai wa ya faɗa miki zan yi aure ne?" Granny ta ce, "Haba kalle na, ba ka so na ga matarka ce kafin na mutu? Ko sai na mutu za ka yi auren?" Dariya Arif ya yi ya ce, "Granny, kar ki damu, ko kin mutu zan sa a kai miki hoton matata har kabarinki." Granny ta tumɓuke fuska ta ce, "Ka ci ubanka."